Cikinsa hudan lil muttaqina, wanda ya zama shiriya wa masu tsoron Allah. Zalikumul Qur'an, ya ce wannan alqur'ani allazi yahdi lillati hiya aqwam, wanda shi yake shiryarwa zuwa ga hanya mafi tsayuwa. Masdarul masadir amaliyati aw ilmiyati, wato masdari daga cikin, wato asaloli daga cikin asalolin sanin ilimi ko kuma abin da za a aiki da shi, wal ma'rifiyyati, da kuma sanin yadda za a yi bautan Allah Tabaraka wa ta'ala da shi. Yace kitabu, littafi ne, la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, littafi ne wanda kokonto baya zuwa masa a gaba da shi ko baya da shi. Tanzilun min rabbil alamin, abun saukarwa ne daga Allah madaukakin sarki Ubangiji talikai. Ayyana aminul wahyi Jibril alaihi salam muallim, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ayyana a wato amincicce a cikin wahayi shine Jibril alaihi salam ya zama malami, ila hadha rasul akram, zuwa ga wannan manzo mai girma, muta'alliman, ya zama yana karantar da shi. Lakin sai dai kaifa talqa alquran alkarim ala Jibril, ta yane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi alqur'ani mai girma daga wajen Jibril alaihi salam? Wa hal talqahu bi ibtisami hayati, shin ya karɓi alqur'anin nan da murmushi, wato da dariyar rayuwa da jin daɗi? La juhda fiha wala shidda, babu wahala a ciki, babu matsi. Aw hasalahu, ko kuma shin ya same shi wa hayatu baitihi mali'atun bil maqulati, bayan kuma rayuwar gidansa tana cike da wahalolin rayuwa. Aw kazinatun bi alwani min fawakihin wa aqima, ko kuma ya karɓi alqur'ani ne da nau'uka na kayan marmari da jin daɗi. Aw istanarahu mutana'isan ghafil albali, ko kuma qur'anin ya haska gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mai buƙatuwa, yana da damuwoyi a cikin zuciyarsa. Faqida sakinati wal waqari, sannan ya rasa nutsuwa da kuma a samun jin nutsuwa a tare da shi. Yace asilatul ijabati alaiha al'uka wal Imam Bukhari. Yace wannan tambayoyi ne wanda zan barka da Imam Bukhari radiyallahu anhu sai yi a cikin littafinsa baka hadisan da ya magana akan wannan abubuwa. To abin da ake magana nan wajen shi, da ya kawo maka kisar Annabi Musa alaihi salam, irin wahalhalun da ya sha kafin ya je riski Khadir ya koya masa a wani ilimin da bai san shi ba. Sai ya dawo maka gida, ya ce bari ya gaya maka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa komai. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda yake so Allah ya masa a cikin komai. Sai ce to zai baka labarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka gane da Shehu radiyallahu anhu ya ce maka la budda an tuqaddima ta'alluma, babu makawa ka gabatar da neman ilimi. To shin ana samun ilimi haka kawai kana zaune baka komai ba za ka samu? Sannan ilimin da ya shafi Islam ne, ko wanda ya shafi iman, ko wanda ya shafi ihsan, ko wanne ne a cikinsu, to babu makawa sai an samu wahala a cikinsa kafin ka riske shi, sai an samu nau'uka na wahala kafin ya same ka. Sai mai lukulu bai ce maka to ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ayyana mala'ika Jibril ya zo ya koyar da shi alqur'ani, littafin da babu kokonto a cikinsa, shiriya ga masu tsoron Allah. Yace wannan littafin da yake shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya, wanda shine asali na dukkan wani abu da zaka yi na bautan Allah, wanda littafin da Abin da ya kasance barna baya zuwa a gaba da shi, baya zuwa a baya da shi. Littafin da Allah Tabaraka wa ta'ala ubangijin talikai ya saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan littafin ya aka yi samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Sannan aka ɗauko amincacce a cikin mala'iku ya zama shine malami mai karantarwa. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Kaga har Qur'ani yayi bishi mala'ika Jibril amincacce ne, muta'in samma amin. Allah ya amince, ya ce amincacce ne shi wannan mai biyayya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, shi wannan mala'ika. To sai ya ce maka ka duba ka gani mana ya aka yi ya kawo alqur'anin nan awa a manzo mai girma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ya aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'anin nan ya riske shi daga wajen Jibril? Shin Qur'anin ya same shi bibtisami hayatin la juhda fiha wala shidda, a cikin jin daɗin rayuwa komai ya zauna daidai Alqur'ani ya zama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Sannan babu wahala, babu tsanani, rayuwar tana nan yadda ya kamata aka samu Alqur'ani, haka ne? Yace ko kuma a'a, Alqur'ani ya same shi bayan gidansa kuma yana cike da me? Da wahalhalun rayuwa. Ba gidan yana cike da taska na nau'ukan kayan marmari da abinci ba. Yace ko kuma ya same shi ne bayan ya kasance zuciyarsa ma tana cikin, wato yana cikin damuwa na tunanin rayuwa, ya rasa nutsuwa da jin daɗi. Yace waɗannan tambayoyi ne wanda zan barka da Imam Bukhari radiyallahu anhu zai amsa maka su a cikin sahihinsa, abubuwan da ya faɗa akai. To kaga nan abin da ake so a gaya mana shi da Shehu radiyallahu anhu ya ce maka la budda an tuqaddima at-ta'alluma fa kullu shir'atin ilahi mukima. Babu makawa ka gabatar da neman ilimi, ka kasance cikin shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala ɗin nan, ka shiga ciki ka nema. Sai mai lubu ya ce to bari na ɗauko maka daga tushe. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da za a bashi ilimin farko da ƙarshe, da Allah ya bashi ilimin mutanen farko da ƙarshe, ya ƙara masa ilimi, ya bashi littafin da ya zama gagarau babu irinsa, shine Alƙur'ani. Yaya aka yi Alƙur'anin nan ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Shin Qur'anin ya same shi ne? Kamar tambaya yake, ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam da jin daɗin rayuwa ne lokacin da Alƙur'ani ya zo? Rayuwarsa tana cikin jin daɗi, komai ya zama cikin yadda yake so, ba wahala, ba wahala a cikin rayuwa, ba wahala, ba komai. Haka Alƙur'ani ya same shi, haka wahayi yake zuwa. Kan kamata yayi in a tunaninka ne ka ce ai yanzu tunda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine biyayyen halitta, babu halittar Allah kamar sa, kuma Alƙur'ani nan daga wajen Allah zai zo, to kamata yayi a ce bashi da wani matsala a rayuwar da yake yi sai ana masa wahayi. Haka ya kamata a yi, amma ba haka kai ba. Shine mai rubutu ya ce shin ka tambaya ka ji, shin Alƙur'ani ya sauka wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gidansa yana cike da wahalhalu ne, ko kuma yana cike da taskoki na nau'ukan kayan marmari da abinci? A wani hali Qur'ani ya zo? Wato ake saukar Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Amsa duk da zai kawo hadisin da za su amsa mana, amma amsa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ana masa wahayi lokacin gidansa yana cike da wahala, ga iyalai suna neman abin da za a ci babu. A lokacin kuma mala'ika Jibril yake kawo Alƙur'ani. Ba wai saboda kai annabin Allah ne ko bari a cika gidanka da kayan marmari da nau'ukan abinci sannan ana kawo maka wahayi. Allah zai fi da wannan ne ga dama, ko ba ka ba ne? Amma saboda a koyar da mu yaya ake a samu abu, ko yaya ake yi a samu, musamman abu da ya shafi ilimi. Kuma ni ji nake ba ilimi ba, kuma menene zaka samu Ina ga ba da jin daɗin za ka samu ba, da jin wuya ne ko? Yawa, da jin wuya za ka same shi. Sai dai baya ne, daga baya ne sai jin daɗin ya zo. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala in ya ga dama zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika gidansa da taskoki na nau'ukan kowane irin abinci da kayan marmari, amma ba haka ba, ga mala'ika yana zuwa, amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman abin da za a ci, ana cikin wahala a cikin gidan. To duk wanda ya ce maka yanzu shi zai yi karatu amma sai ya samu abu kaza, ko sai abubuwa sun daidaita, aljihunsa ya cika maƙil, ko ya zama bashi da matsalan aljihunsa, yana da ɗan kuɗinsa na kashewa, sannan abincinsa enough abin da zai ci, sannan hulunansa da kayan jikinsa, komai komai ya zama daidai, to a lokacin zai fara karatu. To ka ce masa ba zai karatu ba, kawai shi ne magana, ba zai yi ba. Ba yadda za a yi a wannan yanayin ka yi karatu, ba zai yi. A'a, kana cikin wahala, da kyar za ka ci abinci, da kyar za ka saka tufafi, ko da kyar za ka samu na kashewa, to a lokacin ne za ka yi karatu, a lokacin za ka yi. Amma ba wai sai waɗannan buƙatu sun ƙare kaf sun biya ba, bayan sun biya ko baka da buƙatar wata buƙata, saboda kawai ba ka yi ba. To shine magana da ake a nan. Sannan ya ce ka tambayi kanka, shin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin tunanin damuwar halin da ake ciki ne da rashin nutsuwa, kafirai sun matsa, ko wahalhalu ga sunan kaca-kaca, duk wanda ya yi imani da shi yana cikin wahala, kafiran sun matsa, sun matsa masa, ana zama Maka, amma a haka wahayin yake sauka. Ka kamata ya ce sai komai ya zama daidai mana, amma yanzu da wanda za a je in an fita ga su Abuja ne suna ta yi, in ga musulun da mata irin wahalhalu da za a sha, an wahalar da su ba iyaka, dangin sama ko wasu musulunci ba a sa su a cikin a ce ba za a yi mu'amala da su ba saboda mai su dangin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko baka musulunta ba, wahalhalu ba iyaka, masifu ta ko ina, amma a lokacin Alqur'ani yake sauka. Ko to wannan abu ai ba wai shi haka ba ne, ana baka darasi ne kai, ba wai shi haka ba ne, ana gaya ma ne darasi ne kai a cikin rayuwarka. Ba za ka samu baka ce wai sai komai ya zauna za ka nema ba, a'a, kana cikin wahalar ne za ka samu. Sai ya ce to akan wannan amsan waɗannan abubuwan tambayoyin nan da aka yi, zan barka da Imam Bukhari rahimahullah a cikin sahihinsa, irin hadisan da ya kawo saboda a nuna maka muhimmancin samu. Mashaqqatu tahsil sunnatullah, wahala na samu sunan Allah ne. Duk wanda aka ce maka ya samu abu kaza, to kar ka tambaye shi yaya aka yi kuma ya iso har ya samu abu kaza. Ko daɗi ne yayi daɗi yayi daɗi har ya samu? A kaga ba ka ba ne, wahala ce ta yi wahala ta yi wahala har ya samu, amma ba daɗi ba. Saboda ka sunnan Allah ne dama haka. To shine zai kawo mana hadisan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin yadda aka yi wahayi ya zo wajensa. Tunda shi ya ce maka la budda an tuqaddima ta'alluma, babu makawa ka gabatar da neman ilimi. To mai rubin sai ya ga maka to ga hanya da za ka samu ilimi. Daga ina? Daga fadan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan ma ga yadda aka yi har aka samu ilimi, ilimin da babu irinsa shine Alqur'ani. Ya zama kuma da shi aka gigita kafiran aka ba su. Saboda ai a lokacin za su ce yanzu fitinar da yake ciki ma ya ishe shi, ko? Ai kuma mu haka muke faɗa. Yanzu mutum kace ya karatu sai ya ce a yanzu fitintunu sun masa yawa, yana kaza yana kaza, yanzu fitina iri kaza iri, fitintununsa suna da yawa. Da saboda haka su yanzu kafiran Makka bari su fitini Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In suka fitine shi ai ba zai samu nutsuwa ba ma, balle har ya kawo wani abun da zai jawo mutane su karɓi musulunci ko. To ga fitinar tasu kuma ga Alƙur'ani yana sauka, mutane kuma suna shiga cikin musulunci. Kaga ana karantar da kai cewa fitina ba ta hana ka nema kenan, kuma ba za ta hana ka samu ba, sai ka yi shata ma tukun kafin ka samu abu da kake.
عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها أن الحارث بن هشام رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله، كيف يأتيك الوحي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أحيانا يأتيني مثل سلسلة الجرس وهو أشده علي فيبصم عني وقد وعيت عنه ما قال, وأحيانا يتمثل للملك رجلا فيكلمني فأعي ما يقول. قالت عائشة رضي الله تعالى عنها: ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم شديد البرد فيبصم عنه وإن جبينه ليتفسد عرقا. Ya ce an Hisham bin Urwata, daga Hisham dan Urwa, ana bihi, daga babansa, ana Aisha, daga sayyidina Aisha Ummul mu'minin wa mu'minin radiyallahu ta'ala anha, Allah ya daɗe ita, anna al-Harith bin Hisham radiyallahu anhu, cewa Haris bin Hisham Allah kara masa yadda, sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya tambayi annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Faqala: ya Rasulullah, sai ya ce ya ma'aikin Allah, kaifa ya'tika al-wahyi, yaya wahayi yake zuwa maka? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi tsira da Allah tabbata gare shi ya ce: ahyanan ya'tini misla salsalatil jaras, wani lokaci yana zuwa mini kaman kana kada ƙararrawa, ƙaransa da zan ina ji kaman ana kada ƙararrawa haka zan yi. Wa huwa ashadduhu alayya, ya fi mun tsanani a gare ni. Fa yafsamu anni, sai yana sauka a gare ni. Wa qad wa'itu anhu ma qala, sannan sai na kiyaye abin da yake faɗa. Wa ahyanan yatamassalu li malak, wani lokaci yana mun kamanceceniya da mala'ika, rajulan, wani mutum, mala'ika ne sai zuwa sifar mutum, fa yukallimu, sai ya magana da ni, fa'i ma yaqul, sai na kiyaye abin da zai faɗa. Qala Aisha radiyallahu anha, sayyidina Aisha tace, Allah gara mata da tace, wala qad ra'aytuhu yanzilu alayhi alwahyu, na ga annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi wahayi yana sauka a gare shi, fil yawmi shadidil bardi, a cikin rana mai tsananin sanyi, fa yafsamu anhu, sai ya zama yana shiga wani yanayi lokacin da yake sauka gare shi. Tace wa inna jabinahu la yatafassadu arqan, sai mu ga goshinsa yana fitar da gumi, goshinsa yana ta gumi. Abin da ake so mu duba a nan, shi radiyallahu anhu ya ce maka labudda an tuqaddima ta'alluma fa kullu shari'ati lillahi mukim, babu makawa ka gabatar da neman ilimi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da Allah zai cusa masa ilimin duniya da lahira, ka ji irin hanyar da aka yi kafin ilimin ya zo. Sai ya zama me? Sai na Haris bin Hisham ya tambaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, yaya wahayin ne yake zuwa maka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani lokaci yana zuwa mini misla salsalatil jaras, kaman ƙaran abu mai ƙara, kaman ƙararrawa. Kaman kai ne yanzu a kulle ka, a samu kunnen ka kawai sai a kawo wani abu mai ƙara sai a samu a ciki, ya za ka na ji? Ai da kanka da dukkan abin da ya shafe ka ko za ka ji wani yanayi ne, wani yanayi za ka na ji mara wanda ka rasa ma a ina kake. Kana nesa ma aka kunna abun ƙara ya sai hankali ka tashi. To balle a ce a cikin kwakwalwarka ne zaka na jin abun yana sauka kamar ana sauke wani ƙara hakan nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi tsanani a gare ni wannan yanayi, idan alqur'ani yana sauka a irin wannan yanayi ana mun wahayi. Ya ce amma zan kiyaye abin da ake faɗa duka, duk zan riƙe. Ya ce wani lokaci kuma ba haka yake zuwa ba. In zai zo sai ya zo a matsayin mala'ika, ya zama mutum. Mala'ika ne amma sai ya shigo sifar mutane, sai ya zo yi magana da ni, yi magana da ni, sai da kiyaye abin da ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da in Allah ya ga dama A lokacin gaba ɗaya kawai za a ji Alƙur'ani a cikin ƙwaƙwalwarsa duka ba tare da an yi komai ba. Amma saboda a koyar da mu ladabin yadda ake nema, yadda ake koya, da Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye halitta sai da aka masa wannan yanayin saboda mu gane ga yadda ake bi a koya, ga yadda ake. Sai na Aisha ta ce na ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahayi yana sauka a gare shi a rana mai tsananin sanyi, ana sanyi, kowa yana rawar ɗari, yana neman abun ruwa. Ta ce amma sai na ga goshinsa yana zubar da gumi saboda wahayi ne ke sauka. Goshinsa gumi yake yi a lokacin da kuma kowa neman abun marufuwa yake saboda sanyi. Abin da ake so a gaya maka, ashe mai nema da shi wace labudda an tuqaddima ta'alluma ɗin nan, ashe in kana neman ilimi sai ka kai yanayin da ana jin sanyi, kai kuma gumi kake a lokacin, ba sanyi kake ji ba. Amma in har yanzu ana jin sanyi, kai ma kana jin sanyi, ashe baka fara neman ba, ko ba za ka samu ba. Sai ka kai yanayin da ana jin sanyi, kai kuma gumi kake yi. Sannan kaga ai abu ne mai wahala ke yake tare da wahala ake sha. Saboda haka wanda ya ce maka zai yi karatu da jin daɗi da kwanciyar hankali da yadda yake so, to ba zai ba, ba yadda za a yi. Ana yin karatu ne da jin wahala da rashin jin daɗi da yadda ba ka so, to da haka ne sai ka samu. Saboda ga Shehu radiyallahu anhu ya ce maka la budda an tuqaddima ta'alluma, wannan duk ya ƙunshi wannan. Ka gane Shehu ne magana radiyallahu anhu, magana zaka kamar yar kaɗan ce, amma gari guda ne a ciki. To ana gaya maka aka ce babu makawa ka nemi ilimi, to har da wahalhalun nan kenan, har da wahalhalun nan duk da su, amma sai ka nema. Sannan ilimin nan na makamul islam ne ko na iman ne ko na ihsan ne, duk sai ka ga da wahalarsa. Mai lubulub ya ce a cikin wannan ahadis din da ya kawo akwai wurare guda biyu da ya ce ya kamata a lura su. Ya ce inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa huwa ashadduhu alayya, ya fi mun tsanani a gare ni. Sannan da inda sai na Aisha ta ce wa inna jabinahu la yatafassalu arqan, wato goshinsa yana fitar da gumi saboda saukar wahayi. Can ya ce misla salsalatin jarasi, yana jin wahayin kaman ƙaran ƙararrawa, ya ce ya fi tsanani idan ana saukar masa da alƙur'ani a irin wannan yanayi. Nan kuma sai ta Aisha ta ce ai ko sanyi ake yi in dai yana karɓan alƙur'ani ana masa wahayin nan, to gumi yake yi shi kuma. To mai lubu ce waɗannan abubuwa guda biyu ibaratani, wato waɗannan ibara guda biyu abun lura ne a ciki. La adri man alladhi tafhamuhu minhuma, ya ce ban sani ba ko ka gane abin da ake faɗa nan, ko ka gane abin da ake so a gaya maka. Yace wai tambaya yake yi, suhulatu talaqqi am suhubati, shin ana nuna maka sauƙin riskar abu ko kuma wahalarsa? Ana nuna ma sauƙin riska ne, sauƙin samu ne, ko wahalar samu ake gaya maka? Ai kaga ana gaya maka wahalar samu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya riga zaɓe shi, ko Allah ya riga ba shi duka, amma faruwar abin a cikin sa sai da zama da wahala kafin kuma ya faru, amma riga an gama, ko ba sa za a yi ba, an gama shi ma abu, amma kuma ga wahala a cikin riskarsa kuma. Yace walasta ashakka fi an tafhama min al-jumlati an-nabawiyyah al-ula anna al-wahya kulluhu shadid, lakin hadhihi al-halati ashadduha. Yace ba za ka yi mamaki ba, ko ba za ka shakka ba, za ka gane daga faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa yadda wahayi ya zo masa nan, za ka fahimci cewa ashe wahayi gaba ɗayansa tsanani ne, gaba ɗayansa wahala ne, Kawai zaka bincika haka, saboda a dukkan hali guda biyu ya ce da wahala, ko ya ce kuma da tsanani. Ya ce in ya so in Qur'ani ya zo masa mislu sansanatul jarasi ma, wato kamar ƙaran ƙararrawan nan, yana jin tsanani a ciki. In ma ana cikin sanyi ne aka sauka da Alƙur'ani, nan ma dai ana jin tsanani. Saboda haka wani ibn ya ce in ka gane a nan ana gaya maka cewa ashe Alƙur'ani da ya zo wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duka da yanayi ne mai wahala ya zuwa gare shi, ba mai sauƙi ba ne. Sai ce kai wannan halin ma na biyu ya fi tsanani, halin cewa yana jin sa kamar sarsanatul jarsi, kamar ƙaran ƙararrawa ne, ya ce ya fi tsanani ma a gare shi lokacin da yake sauka. Yace wa in kunta fi hajatin ila mazidin tazdadu bihi inanan ala anna mashaqqati tahsil sunnatillahi fa an Ibn Shihab an Urwata bin Zubair an Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha annaha qalat: awwal ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min alwahyi ar-ru'ya as-salihati fi an-nawm, فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح، ثم حبب إليه الكلام، وكان يخلو بغار هراء فيتحنث فيه، وهو التعبد الليالي ذوات العدد قبل أن ينزع إلى أهله ويتزود لذلك، ثم يرجع إلى خديجة رضي الله تعالى عنها فيتزود لمثلها، حتى جاءه الحق وهو في غار هراء، فجاءه الملك فقال: اقرأ. قال: ما أنا بقارئ. Yace wa in kunta fi hajati ila mazidi, idan kana da buƙatuwa zuwa da abin da zan ƙara ma ka gane cewa ishe ya ce labudda an tuqaddima ta'alluma, babu makawa ka nemi ilimi. To in kana neman ƙari in ƙara maka cewar ilimi baya samuwa da jin daɗi, ya ce tazdadu bi ilmi inanan, saboda ka sake samun nutsuwa ka gane cewa anna mashaqqati tahsil sunnatillah, wahala cikin samuwa sunnan Allah ne. Kuma kar ka ji mun dage akan ilimi, ba ilimi ba, duk abin da zaka nema sai ka sha wahala. Ko ba wai sai ilimi ba, duk abin da zaka nema sai ka sha wahala kafin ka samu. Wanda ilimi ma shi yana da amana ma, shi ilimi yana da amana shi yayi, ba kamar sauran abubuwa ba ne. Idan yanzu ka dage ka sha wahala kai karatu, to insha Allah iyalanka ba za su sha wannan wahalar da ka sha ba, kuma za su yi karatu. Ba za su sha ba, ba za su. Kaga ilimi yana da amana kenan shi ba kamar sauran abubuwan rayuwa ba ne. In ka sha wahala kai karatu da kyar kai, to Allah ya baka iyalanka, insha Allah za a samu wanda shi ba zai sha wahala ba, zai sha irin nasa wahala. Karka jaje ba zai sha wahala, kai zamani wai wahala ne duka ba zai sha ba. A'a, zai sha irin tasa, amma ba za a kwatanta wahalarsa da wahalar da ka sha ba kai. Shi sa Allah ya ce wallazina amanu wattaba'u dhurriyyatuhum bi imani alhaqna bihim zurriyatihim. Ka gani ko imani ne ka sha fama da shi yanzu ka tsaya kai motar Allah kamar yaya, to iyalanka ko ba su kai ka cikin wannan ba, za a dan dosana musu ne su ma za su dan samu rabon su. Kaga ashe ilimi yana da amana. In ka sha masa wuya, wani ka zai zo zai sha wahala amma ba zai kai naka ba, sai a bashi ya sha irin nasu, shi ma irin nau'insa, sai ya zo da sauƙi shi nasa, ba zai zo da wahala ba. Amma akwai abubuwan rayuwa da zaka sha wahala, ko kaman menene to, kaman me, kaman neman kuɗi ko da waye ne abubuwan da ake yin nan, ka je ka ta wahala ba, ka je ka ba bacci ba waye, kana ta wahala, ka gama shan wahala, ka gama yayanka wasu su gaje ka kai su ma su ta shan wahala, bayan Allah suna ta wahala, ko duka ku samu daga kai da su ku ta wahala duka, ko bai cika yin amana ba irin wannan wahala. Sai ga mutum ya sha wuya yana nema a neman bai samu ba, kuma yayan zama su sha wahala. Amma nan duk ma za ka samu ana samun irin amana. Za ka wani ya sha wahala ya nemi arziki kamar ya yaya, sai Allah ba shi, sai ga nasa kuma ya dan buku ba kaɗan kawai sai ga ya samu. Shahara ya dan wani ne a babansa yanzu yana mana kaza Babansa wani irin fama ne bai sha ba ko? Sai ana cewa babansa ba irin faman da bai sha ba kafin. To saboda haka sunnan Allah ne, in zaka nemi abu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, to ka sani sai ka yi gogayya da wahaloli, sai ka sha wahala kafin ya baka. Amma duk wanda ya ce maka gashi za ka samu Allah Tabaraka wa ta'ala, amma kana dariya, kana murmushi, kana jin daɗi, to yaudara kai ke kawai, ba abin da za ka samu. Saboda haka dole sai ka yi gogayya da wahaloli kafin ka samu. Ya ce bari ya ƙara maka ma ga hadisin Ibn Shihab daga Urwatu dan Zubair, Allah ƙara masa yadda, ga Sayyidina Aisha, Allah ƙara mata yadda, uwar mu'mine, tace awwal ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min alwahyi ar-ru'ya as-salihati fi an-nawm. Tace farkon abin da ya fara samu Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin abin da ya shafi annabtaka, wahayin da aka fara masa shine yayi mafarki mai kyau a cikin baccinsa. Fa kana la yara ru'yan illa ja'a mislu falaki subh. Bai taba kallon wani mafarki ba har sai ya zama kaman hasken wato alfitir, hasken fitowan asubahi, wato yadda ya ga abu a cikin mafarki haka za a yi sha zahiri. To sun mahubi ilaihi kala, daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka sa masa son barin cikin mutane, sai ya fara barin cikin mutane. Kaga daga nan ake samun dalilan da yasa ake yin askar tarbiyyati kenan ma, mutum ya kebance ya bar cikin jama'a saboda yana neman Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda khalwa ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi khalwa, wa kana yakhlu bi ghari Hira kenan, yana yin khalwa a ghari Hira, ya je ya zauna ya tahannasu bi, sai ya ibada ciki. Wa huwa ta'abbudu layali zawat al-aqd, yayi wasu kwanaki yana bautan Allah qabla an yanzu ila ahlihi, kafin ya sake dawo wajen iyalansa, wa ya tazawwadu bi zalika, sai ya sake yin guzuri. Sun bayar ila Khadijata, sai ya koma wajen Sayyidina Khadija ya karbo guzurinsa ya sake dawowa, wa ya tazawwadu bi misliha, ya sake karɓan guzuri kwatankwacin wanda ya karɓa. Haka ya yi. Kaga durusu na nan da yawa a cikin wannan hadisin. Kaga ana ja maka mai neman abu ma zai ware. Kaga ne sallallahu alaihi wasallama ga Sayyidina Khadija ta ajiye abin da zai tanadar makansa saboda abin da zai je ya nema na bautar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga shi ana tanadi, zaka iya zuwa kai nema, ka zo ka tara guzurinka, sai ka je ka yi bautar Allah. Amma ba kawai kana zaune ba ka shirya kawai ba, kawai ka ce kawai ai abun ma zai faru a haka, ba zai faru ba, sai ka shirya. Hadisi ya ci gaba da gaya mana cewa hatta ja'ahu haqq wa huwa fi ghairi ra'ib, har mala'ika Jibril gaskiya daga Allah ta zo masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin kogon Hira. Fa ja'ahu malak, sai mala'ika ya zo masa, fa qala, ya ce masa iqra, kai karatu. Qala ma ana biqari. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ba mai karatu ba. Ka duba wannan hadisin ka gani. Wannan fa shine farkon abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fara ji. Mala'ika da ya zo ce masa ya ikra, kai karatu. Ba a Allah ya nada ka ya mai da kai annabinsa, ya yi kaza ya kaza, ba wannan magana ba. Kai karatu aka ce. Maganan farko kenan ikra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ana biqari, ni ba mai karatu ba. Amma yanzu mutum abun da yawa za a ce masa ikra, kada ce baya zuwa ce masa karatu. A'a, sai da ce masa zo ka karɓa, zo a baka, nan kan yana murna yana farin ciki. Amma ka ce zo ka karatu, ya ce kai. To biyayyen halitta ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin da ya fara ji shine aka ce masa yi karatu. To ina wani kuma? Kaga ashe kai ne ma fi cancanta ka fara jin kai karatu, shine abu farko a kanka. Kuma kaga tarbiyyar da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin ta ake baka ba. Dan da ya ce ma ana bi qara, ni ba mai karatu ba ne. Qala fa akhadhani fa ghattani hatta balaga min al-juhd thumma arsalani. Da nace masa ni ba mai karatu ba ne, sai ya riko ni ya kamo ni ya sa ni alako kenan ba, eh, ya sa ni a jikin fukafukinsa, ya matse ni, sai ya sake ni, ya wahalar da ni, sai ya sake ni.
Ya ce mai yi karatu ko. Fa kullu, sai nace masa ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne, ana bana maka. Fa akadani fa qattani saniyata, ya sake kamo ni, ya sake matse ni a karo na biyu, hatta balaga min al-jud, nan ma har sai da wahala ta same ni. Sun ma arsalani, sai ya sake sake ni. Fa qala, sai ce ikra, kai karatu kuma. Fa qultu ma ana bi qari, na sake ga masa ni ba mai karatu. Fa akadani fa qattani salisata, sai ya kama ni ya matse ni a karo na uku. Sun ma'arsalani, sannan sai ya sake ni. Yanzu dan Allah waye ne zai je ɗaukan karatu a ce yi to kai, ba a koya masa ba, a ce yi kawai yi karatu, ya ce bai iya ba, sai a kamo shi a bashi jikinsa, sai a ce kai. Ya ce bai iya ba, a sake kamo shi a bashi jikinsa. Ya ce bai iya ba, a sake kamo shi a bashi jikinsa. Sai an mara haka sau uku tukuna, sai a ce to bari a gama. Waye ne za masa wannan yanayi ya yarda? To wannan shine irin yadda aka yi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai da aka yi haka, me wai za a gaya maka wani abu ne ana so ka riƙe, to ga yanayin ma da za a maka. Sai da aka ba da wahala tukuna. Amma yanzu ana lallamin ka, ko ana rarrashin ka, ko ba ka ba ne, da a dinka maka kaya, a baka abinci iri-iri, a sa maka a ɗan kulanka, a ɗauki kuɗin kashewa, a ɗauke ka har a kai ka ma har makarantar, a je a ɗauko ka, ko ba ka ake yaran yanzu ba? Haka ake maka, ana rarrashin ka wai kai karatu. Kuma hakan wani abun mamaki, sai a tayi kawai gari ko baka yi ba, sai wani gari baka yi ba. To da a ce yadda aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam karatu nan, ko haka za a bashi, kaga ai da akwai aiki ko. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya sake ni, fa qala, sai ya ce mun ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, ikra wa rabbukal akram. A wannan ruwayan kenan, ayoyi guda uku. Sai ya karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ayoyi: kai karatu da sunan Ubangiji ka wanda ya halicce ka, wanda ya halicci mutum daga alaq, sannan kuma kai karatu Ubangijinka mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da wani abu da bai taɓa haɗuwa da shi ba kamar wannan. Faraja biya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yarjufu fu'adahu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida haka, wato kirjinsa yana raurawa saboda abin da ya gani. Ya ga mala'ika ya zo, ga irin abin da ya sha na wahala. Fadakala ala Khadija bint Khuwailid radiyallahu ta'ala anha, sai ya shiga wajen sayyidina Khadija, fa qala, sai ya ce mata zammiluni, ki rufe ni, saboda har ya dawo gida yana ganin mala'ika. Fa zammilu, sai ta rufe shi, hatta zahaba anhu ar har wannan tsoron da yake ji ya tafi daga gare shi da nau'ukan abubuwan da suka faru. Mai lubu ya ce abin da ake so ka lura cikin wannan hadisin, fa akhadhani fa ghattani hatta balaga min al-juhud, shine abin da ake so ka lura. Sai ya kamo ni, ko ya matse ni, sai da ya wahalar da ni kafin ya gaya mu. To ashe da Shehu radiyallahu anhu ya ce maka labudda an tuqaddima ta'alluma, ashe Shehu yana gaya maka babu makawa sai an kamo ka, sai an matso ka, sai an wahalar da kai kafin ka zama abun gabata a cikin ilimi. Amma ba a matse ka ba, ba a wahalar da kai ba, ba a yi komai ba, to ba za ka gabato ba kuma. Yasa su sabon Shehu radiyallahu suka zama magabata ko a cikin ilimi. Dan so yake ka zama magabaci. Wannan karatu shi ma nan za mu karanta shi a gaba. Ai ba cewa yi la budda an ta'allama al-ilma ba, ba haka ya ce ba, cewa yi babu makawa ka nemi ilimi, cewa yi la budda an tuqaddima ta'alluma, babu makawa ka gabatu a cikin ilimi. Ka gane, ka gabatu a cikin ilimi ma'anarsa shine duk inda ka shiga yanzu in ka ga sahabi Shehu radiyallahu anhu, aka ce maka wannan batijjani ne dan faiza, to zaka samu shine abun gabatarwa a cikin ilimi. Ba magana wai yayi karatu yake ba, a'a, shine ma Abinda za a gabatar in za a yi maganar ilimi, sai a ce inda ilimi ne ka je wajen shehuwa ne ko ka je wajen malam wani, to za ka je ka samu batijjani ne dan faila ne. Kaga yanzu magana shine shi din yanzu ya zama abun gabatarwa ne a cikin ilimi, ba wai magana ya je yi karatu ake ba, a'a, ya yi karatu har karatun nasa ya kai ma shi za a gabatar in ana magana karatu. To wannan shine wani yanki na ma'anar baitin da aka ce labudda an tuqaddima ta'alluma, babu makawa ka zama magabaci a cikin ilimi, ba wai ka yi ilimi ba. A in kana batijja ne dan faiza, to in aka zo ana neman ilimi, aya to suwa ne sai a ce su ne, ba wai wanda suka yi karatu ba. Ka san karatu daban, ka zama kuma ka yi karatu har ka zama abun gabatarwa a cikinsa daban. Zai yi ba ka yi karatu amma kuma baka kai a gabatar da kai ba, ko kuma in ana neman magabaci a cikin ilimin baka kai ba. To shi da Allah yana ga wa dukkan mutum ya dan faiza ya zama abun gabatarwa shi a cikin ilimi, ba ya zama kawai ya yi karatu ba. To shi ne mai rubutun bai ce to a wannan hadisin ka gane da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam an riƙe shi, an matse shi, ko an riƙe shi, an matse shi har sai da aka wahalar da shi. To wannan shine abin lura. Yace hadisun nabawiyyun sarihun bima fi ta'allum min al-mashaqqati la budda min tahammalaha. Yace wannan hadisi mai inganci yana gaya maka in kana neman ilimi babu makawa sai ka sha wuya, ko babu makawa sai ka ɗauki wannan wahala. To wannan shine fage na farko da ya kawo. Har yanzu dai muna cikin wannan baitin da Shehu Abdullahi yake cewa la budda an tuqaddima at-ta'alluma fa kullu shir'atin ilahi muhkima. Babu makawa in kana batijani kan faiza ka gabatar da neman ilimi, ka kasance a cikin shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala mai hukuncin nan. To shine mai rubulun da yake zako mana, yake ciro mana ma'anar wannan baitin daga gishirunsa zuwa lubinsa zuwa lubin lubinsa. Abin da muka ga daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah gafarta mana a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu gane abin da shi mu yake so mu gane a wannan baituka masu albarka a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, marasa lafiyar mu Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu lafiya a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kowa da buƙatar sa ta alkhairi Allah ya biya mana a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani kunci da wahala Allah ya yi mana, Allah ya kawo mana alheri duniyar mu da lahirar mu a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mu'jizarsa, albarkacin Tijjani da karamarsa, albarkacin Ibrahim da faidarsa, albarkacin Alqur'ani da hadisi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.